Da fatan Allah ka amfana da mu. Allah kuma ka daidaita harshen sa ya muhimmantar da abin da ya kuma cikin daidai da salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة التي أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 5 ga watan Sha'aban, hijira ta babba dan babba farin jakada annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu shekara 2024, a wannan masallaci mai sunan masallacin mai sunan masallaci to kaji sunansa Masjidul Muhajiri na wal Ansar, a wannan unguwa ta Kado, Kado mai Fish Market. A wannan lokaci da muka haɗu da 'yan uwa ƙarƙashin ɗaya daga cikin malamai da muke tare da su, shine a Malam Hamza, a Malam Usman Hamza Albayan, da kuma ɗaya daga cikin 'yan uwa Malam Jamilu Tahir daga Maraban Jos, sannan da kuma ɗan uwa Malam Sani Alƙasin Kabo. A ba dogon karatu zan yi ba gaskiya, da haka na zaɓi cewa wasu ababai ne zan tattauna waɗanda ba su da yawa. An fahimta yi. Wato abinda nake so kawai in yi magana a kai shi a wannan majalisi mai albarka wanda shi ɗan uwa yake gabatar da karatun Sharhu Sunna shine Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi a matsayin littafi ne na shiriya. Da haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna hadal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alƙur'anin yana shiryarwa zuwa ga hanyar da yake ita ce tafi kowace irin hanya miƙewa. Duk wata hanya da ka san wani ɗan adam ya tsara a duniya don ta ɓulle, to hanyar da Allah ya tsara wa ɗan adam ta hanyar wannan littafin ita ce tafi ɓullewa sama da kowace hanya. Shi yasa Allah da ya tashi ya kawo nan alismul mawsul da kuma silatta, sai ya kawo shi kuma da ismu tabdil cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Da haka zamu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa innal qur'ana shafi'un mushaffa. Wannan qur'anin da muke gani mai ceto ne, kuma za a ba shi ceto a gaban Allah. Sannan ya ce wa mahilun musaddaq, lauya ne, duk abin da alƙur'ani ya faɗa a gaban Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gasgata shi. Sai ya ce man ja'alahu amamahu, wanda ya ɗauki ƙur'ani ya sa shi gaba ya koye shi ya iya shi, qadahu ilal janna, alƙur'ani zai masa jagorancin da zai kai shi zuwa ga aljanna. Wa man ja'alahu wara'ahu, wanda ya sanya alƙur'ani baya, bai koye shi ba, bai iya shi ba, bai aiki da shi ba, qadahu ila nari, alqur'ani sai ya masa jagoranci zuwa wuta. Allah ka tsare mu. Da haka anan wannan majalisi ko yana son ɗauki kissoshi guda biyu ne, sai mai muƙaranar su tsakanin waɗannan kissoshin.
Akwai ƙissoshin annabawa guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarinsu a ƙur'ani, shi ne Annabi Musa da Annabi Yusuf. Wa'annan surorin da Allah ya ba da labarinsu a ƙur'ani, kowace ta fara da abin da ake kiransa da huruful muqatta. Suratu Yusuf ta fara da alif lamra. Allah sai ce: tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Suratul qasasi da Allah ya ba da labarin Annabi Musa ta fara da tasimim. Allah ya ce: tilka ayatul kitabil mubin, natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yuqinu, liqaumin yu'minun. Wayannan annabawan dukansu guda biyu, kowanne kuma a cikinsu a Misra ya rayu. Allah ya faɗa akan Annabi Musa cewa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashshiril mu'minin. Sannan Annabi Yusuf, Allah yake wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi masawahu. Sannan kuma kowanne daga cikinsu an yi lokacin da an neme shi an rasa. Ma'ana, an yi lokacin da Annabi Yusuf ya samu kansa cikin jarabawar da aka je aka jefar da shi, kamar yadda Annabi Musa ya samu kansa cikin jarabawar da an je an jefar da shi. Allah ya faɗa cewa sanda suka zauna suna mitin cewa ƙala ƙa'ilun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Sannan yayi magana akan Annabi Musa cewa aniqid fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litasna'a ala aini. Abu na huɗu da wayannan kissoshin suka faru a Ƙur'ani wanda suke da alaƙa da juna, Annabi Yusuf an jefa shi a cikin abin da yake aljub, shine rijiya mai tsananin duhu, a daidai lokacin da ta hannun wato a waɗanda suke maƙiyansa ne, ‘yan uwansa, suka ɗauke shi suka jefa shi rijiya. Allah ya faɗa cewa falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi wa auhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Annabi Musa ma an ɗauke shi an jefa shi cikin teku, amma shi wannan ta hannun wato masoyin shi, wato uwarsa kenan, sannan kuma da umarnin Allah subhanahu wata'ala aka ce aje a jefa shi. Wannan ta hannun maƙiyansa, ‘yan uwansa, suka jefa shi rijiya. Wannan ta hannun mahaifiyarsa mai ƙaunarsa, da umarnin Allah aka ce aje a jefa shi a teku. Allah ya ce wa auhaina ila ummi Musa an ardihi fa idza khifta alaihi fa alqihi fil yammi. In kin ji tsoro ba za ki ya ba, ki ɗauke shi ki je ki jefa shi cikin teku. Kuma haka ta yi. Abu na biyar wanda malamai suka ce tsakanin waɗannan ƙissoshin guda biyu, baina kalmatai, tsakanin kalmomi guda biyu, nawa alƙuhu, ‘yan uwan Annabi Yusuf sun jefa shi, da kuma umarnin da Allah yawa mahaifiyar Annabi Musa fa'alƙihi. Na farko, fa'alƙuhu tana ɗauke da wani adadi babba wanda sanda suka jefa shi yana ɗauke da wani irin alhiƙidu wal kurhu, wata irin mugunta da kuma tsananin wata ƙiyayya. Ta biyu kuma da aka ce ita ma ta jefa shi, tana ɗauke da wani adadi babba wanda yake nuna minal hanana war ri'aya, akwai tausayi da kuma kulawa. Na farko, wancan fa'al'uhu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa al'uhu sun jefa shi saboda mai yana daga cikin min tadbiril bashar, aiki ne na ɗan adam. Na biyun kuma wanda mahaifiyar Annabi Musa ta yana daga cikin aiki ne na Ubangijin mutum ɗin. Abu na shida, wayannan annabawan su duka guda biyu, kowanne ya tasu ya rayu a ƙarƙashin wata fada ta mulki, kuma dukkansu a Misra suka rayu.
A ƙarƙashin wata fada ta mulki suka rayu. Annabi Musa ƙarƙashin wani mai mulki ya taso, Annabi Yusuf ma ƙarƙashin wani mai mulki ya taso. Sannan kuma mahaifiyar Annabi Musa lokacin da ta rasa shi ta yi baƙin ciki mai tsanani. Saboda haka sai zamanto haka baban Annabi Yusuf shi ma lokacin da ya rasa Annabi Yusuf shi ma ya yi baƙin ciki mai tsanani. Sana abu na takwas, a fadar da Annabi Musa wato ya zauna, matar da yake zaune a ƙarƙashinta ita ce da kanta ta nemi cewa tana so a ba ta dama ta reni Annabi Musa ta kula da shi. Allah ya ce wa qalat mar'atu fir'aun, matar fir'auna ta kalle shi ta ce qurratu aynin li wa laka, yalla bai sanyi ido ya tabbata gare ni gare ka, la taqtuluhu, wannan yaron kada a kashe shi, a sa an yanfa'ana, da sannu zai mana amfani, au nattakhidahu waladan, ko za mu riƙe shi a matsayin ɗa, amma ba su san me zai faru nan gaba. A kuma fadar mulkin da Annabi Yusuf shi kuma ya taso, ba matar ba ce ta nemi a ba ta dama ta kula da Annabi Musa, shi mijin shi ne ya nemi cewa a kula da Annabi Yusuf. Allah ya ce wa ƙalar ladhi ishtarahu min Misra, wanda ya siye shi a Misra ya ce limar'atihi akrimi maswahu asa an yanfa'ana. Kaga wannan asa an yanfa'ana, wannan asa an yanfa'ana, nan namijin ne ya nema, nan kuma matar ce take nema. Shi yasa da ya ce asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan, mu riƙe shi a matsayin ɗa ko kuma zai mana amfani nan gaba. Allah sai ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi, haka muka ba Annabi Yusuf tamkini, dama a bayan ƙasa, wali nu'allimahu, dan mu sanar da shi min ta'awilil ahadith, wani abu na fassarar mafarki. Allah sai ya ce wallahu galibun ala amrihi, dama Allah yana da rinjaye akan dukkan al'amarin shi, amma walakin aktharan nasi, mafi yawancin mutane ba su sani ba. Shi yasa malamai suka ce daga cikin rashin sanin da mutane ba su yi ba, wanda suka ɗauki matakin da za su ɗauka akan Annabi Yusuf ba su san me Allah zai mai da shi nan gaba ba. Saboda da sun san cewa haka Allah zai mai da shi, da abin da suka shirya masa da ba su shirya masa ba. Saboda ka kakkaji tsoron abin da ɗan adam zai riga ya shirya maka a rayuwa. Duk abin da kaga an shirya to yakan zartu ne idan Allah ya ga dama abin ya zartu. Abu na tara, matar da wato ta zamanto Annabi Musa yana rayuwa a ƙarƙashinta a sanda ya taso, shi yana rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan shine dalilin da yasa aka ga daga baya da aka samu matsala, Fir'auna ya ce wa Annabi Musa alam nurabbika fina walidan, ba wannan muka rene ka cikin mu ka taso kana yaro ɗan ƙarami ba, saboda ya taso cikin aminci ba matsala. A daidai lokacin da shi kuma Annabi Yusuf, matar da ya taso a ƙarƙashin mulkinta a fadar wannan gidan ta mulki, sai ya zamanto shi kuma yana cikin firgici da matsaloli da tashin hankali. Saboda ana zaune, Allah ya ba da labarin cewa wara wadatu, sai ta neme shi. Wace ce? Allati huwa fi baitiha an nafsi, wanda yake zaune a gidanta. Ana zaune wata rana kai wa gallaqatil abwaba, ta kukkulla ƙofofi, ba ƙofa ɗaya ba. Wa qalat hayta laka, ta ce masa gare ka. Shi yasa ko ga daga cikin nau'in mutane guda bakwai da Annabi ya ce Allah zai sa su a inuwan al'arshi ran da babu wata inuwa sai ta Allah, sai ya ce wa rajulun da'atu imra'atun zatu mansabin wa jamalin, da mutumin da wata mace ma'abuciyar matsayi da daraja suka keɓanta daga shi sai ita, matar yallaɓai. Tunda kaga cewa gallaqatil abwaba, ta kukkulle ƙofofi, alama ne tana da tsaron da ba ɗan adam ɗin da ya isa ya zo kanta in ba wanda take buƙata ya zo ba. Kowa ya san gidan masu mulki, ya san yadda yake. Wa qalat hayta lak, sai ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah. Ya ce mata innahu rabbi, Wannan mai gidan nawa a hasana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalim. Allah ya ce wala qad hammat bihi, ita ta riga ta yi hammu tana so ya faɗa mata. Wa hamma biha, anan ne zaka samu littattafan tafsiri ana ta samun kurakurai, wanda yake so ya samu cikakkiyar waraka ya koma ya duba Adwa'ul Bayan Allamatun Shinqiti, cewa taqaddimi na wato laula da aka kawo cewa laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan da ya riga ya ga hujja daga wajen Allah ba cewa abinda take neman ya cewa ba daidai ba ne, lahamma biha, shi ma da ya hamma, amma saboda ganin hujja daga wajen Allah, Annabi Yusuf ma hamma biha, shi bai ma ya hamman bari ya afka mata ba. Allah sai ce kadhalika linusrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Wastabaqa al-baba, yancin da tana neman ga wani abu da take so ya mata bai yiwu ba, sai suka fara tsere wajen ƙofa. Wastabaqa al-baba, da suka fara tsere wajen ƙofa, wa qaddat qamisahu min duburi, ta yaga rigarsa ta baya. Wa alfa ya sayyida haladal bab, sai suka samu mai gidan a ƙofar ɗaki. Ana fitowa wuf, qala, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, mai hukuncin mutumin da ya nufi iyalanka da mummunan abu? Kafin ma Annabi Yusuf ya magana sai ta faɗi hukuncin da za a yi, sai ta ce illa an yusjana, ai kawai a kai shi kurkuku ko ai masa azaba mai raɗaɗi. Da ta faɗi haka, Annabi Yusuf ƙala sai ta hiya rawadatni an nafsi, wallahi ita ta neme ni da kanta, ta ce ga abin da take so in yi da ita. Wa shahida shahidun min ahliha, mai shaida ya ba da shaida daga cikin mutanenta. A nan ne za ka ji ana cewa daga cikin wanda suka ba da shaida akwai wani jariri a zamanin. Wannan maganan cewa jariri ya ba da shaida, hadisi ne yana cikin Musnad na Imam Ahmad, bai inganta ba. Abinda ake nufi da wa shahida shahidun min ahliha, wani mutum daga cikin dangin ita matar yallaɓai shi ya zo ya ba da shaida, ya ce yadda za ku gane waye nemi wani, sai ce ku duba ku gani, in kana qamisuhu qudda min qubulin, in kun ga rigarsa, in kana qamisuhu qudda min qubulin, idan kun ga riga Annabi Yusuf ta yage ta gaba, to fa sadaqat wa huwa min al-kadhibi. To abin da ta faɗa da gaske ne, Annabi Yusuf ce wanda yayi ita ta neme shi ba gaskiya ya faɗa ba, ƙarya yake. Amma wa in kana qamisuhu qudda min duburin, in kun ga rigarsa ta yage ta baya, to fa kadhabat wa huwa min as-sadiqi, to ƙarya take, shine gaskiya. Domin ganin rigarta ta yage, rigarsa ta yage ta gaba, alama ne cewa shi ya afko mata, tana ƙoƙarin ƙwacewa daga gare shi. Amma ganin riga ta yage ta baya alama ne cewa shi aka biyo da gudu karce, shi yake neman mafita. To wannan shine wa shahida shahidun min ahli hadin, sai wani mai shaida daga cikin mutanenta ya ba da shaida. To falamma ra'a qamisahu, lokacin da yallaɓai ya duba ya ga riga Annabi su qudda min duburin, ta yage ta baya, qala, sai ya ce innahu min kunna, wannan yana cikin makircin ku mata. Inna kunna, makircin ku yana da girma. Ko to anan ne zaka ji wasu na cewa wai kaidin mata ya fi kaidin shedan. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Wai saboda Allah ya ce inna kaida shaytana kana da'ifa. Ya kamata ka san me ake nufi da kaidin shaitan, ta aka yi zama da'ifi. Sannan da kaidin da aka yi wa Annabi Yusuf a cikin sura, da kaidin mata da na maza, wanne ne fi cutar da Annabi Yusuf? Eh, wancan cewa inna kaida shaitana, ana maganan cewa kaidin shaidan idan ka hada shi da na Allah yana da rauni. Shine abin da aya take magana, ba wai kaidin shaidan an hada shi da na mata ba, kaidin shaidan yana da wa. Tunda ai Allah ya ce innahum yakiduna kaida wa akidu me. To duk lokacin da Allah ya kulla maka dabara, dabara duk wanda yake da dabara in aka hada ta da ta Allah zaka ga tashi tana da rauni. Shine abin da ake nufi. Amma a cikin farkon surar sanda ya ce yayi mafarki, Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kaga nasu kaidin sai da aka kawo shi da masdar, fayakidu laka kaida, aka yi ta'kidin shi. Kaidin da suka yi mai ‘yan uwan shi, me suka nemi su mai? Kashe shi suka yi. Ita kuma me ya kaidin ta akan Annabi Yusuf? San shi take yi. Shine inna kaida kunna azi. In mace tana son abu, ba abin da ba za ta yi ba lokacin da take son abu. Wanda duk ya san wannan ya san wannan, ko kuwa? To daga nan ne da ya fahimta ka sai ya ce Yusuf a'ari da an hada, kau da kanka akan abin da ta maka. Ya ce mata ke kuma wastaghfiri li dhanbiki, ki je ki nemi gafarar zanubanki, innaki kuntu minal khati'in, saboda kina cikin masu manya manyan laifuffuka. Da aka zo ana ta yadawa cewa matar yallaɓai yanzu ta rasa ya za ta yi, wai abin mamaki yaron da ya taso gidanta shi take nema, kada shagafa ha hubba. To lokacin da ta ji labarin abin da suke yadawa a kanta, shine arsalat ilaihinna, sai ta aika musu gayyata. Wa ta lahunna muttaka'an, ta shirya abincin da in za a ci sai an kishin gida. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, ta ba kowace daga cikin su wuƙa. Shi ma nan zaka ga ana ƙarya a da, ana cewa duk wanda ka gani da zanen hannu, wai wayancan matan ne, wai da Annabi Yusuf ya zo wucewa aka yanke yanke daga nan duk namijin da zaka gani da wannan wa. Duk wannan duk tatsuniya ne kawai, ba gaskiya ba ne. Saboda wannan abin ya faru iya Misira ne kaɗai. Wa qala tukhruju alaihinna, tace fito. Shi wannan zanen hannun da kake gani, in dalla ala shay'in, in ya nuni akan wani abu, to yana nuni akan cikar kamalar ƙudurar Allah ne. Da haka Allah da ya tashi a cikin suratul qiyama cewa ya ayahsabul insanu allan na jama'a izama, yanzu dan adam yana tsammani idan ya mutu ba za mu iya tara ƙasusuwansa ba. Sai Allah ya ce bala. To wallahi in yana tsammanin haka ba haka ba ne, qadirina, muna da iko ala an nusawwiya banana. Me banana? Wannan zanen hannun naka. Ba dan adam din ba, Allah ya ce wannan zanen na hannu yadda yake siya da aure shi. To a cikin abin da ake ce masa al-ijazul ilmi, wannan zanen na hannu da Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana, yanzu adadin population ɗin ɗan adam da ake da shi a ce sama da biliyan 6 a duniya. Kun ga wannan zanen hannun nawa, duk duniya ba mai irin nawa, ni kaɗai ne. Sannan kuma hannun dama daban, na hagu daban, kuma kai ma naka walla ba mai irin shi, duk duniya kai kaɗai kake da shi, duk duniya. Wannan yasa kaga da Turawa suka gane haka, shi yasa abubuwa da dama in ka je sai a ce kai printing, saboda an san wannan abin kai kaɗai kake da shi, ba mai irinsa a duniya. Saboda haka wannan maganan cewa wai daga nan ne shikenan, wannan maganan ba gaskiya ba ne. Da haka daga nan shikenan da aka samu wannan da ta ce zo ka wuce ka ɗan gitta su. Falamma ra'aynahu, lokacin da suka gan shi, akbarnahu, suka girmama shi. Wa qatta'na aydihunna, shine suka dinga yanka hannunsu ba su sani ba. Wa qulna, suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ma hadha basharun, wannan ba mutum ba ne, in hadha illa malakun kari, wallahi mala'ika ne, ko a cikin mala'ikun ma manya ne, saboda tsabar ba su taɓa ganin mutum kyakkyawa ba. Da Annabi ya je Isra'i aka yi mi'iraji da shi, ba ya ce ya ga Annabi Yusufa ba, kuma ya ce an ba shi rabin kyau. Ka ce ka iya ƙwaƙwalwarka ta hararo duk wani ɗan adam da ka sani kyakkyawa, ka cire manzan Allah a ciki. Shi wannan dama shakundum ne. Sai aka ce maka an tara an raba kyan mutanen duniya rabi, shi kaɗai an ba shi rabi. Da shi aka ce fito, da ya wuce suna ganin suka ce kai. To shine sai take ce qalat fa zani kunna alladhi lumtunna ni fihi. Ai wannan shine abin da kuka yi ta zargi na akan shi. Ku rana ɗaya daga gittawa kawai gashi kun ruɗe ni, kuma ina rayuwa da shi a gida ɗaya.
Da ni na ku, waye ya haƙuri, waye bai haƙuri ba? To a lokacin ne take cewa wala qad rawattuhu an nafsihi, wallahi da gaske ne labarin da kuka ji, ni na neme shi a kankin kaina, fasta a sama kuma sai saba mu. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, kuma in bai aikata abin da nake bashi umarni ba, la yasjunanna, wallahi sai ya tafi kurkuku, wala yakuna min as-sagiri. Yanzu a wannan gidan fadar yana fuskantar matsala ko bai fuskanta? Yana fuskanta. Amma kaga shi Annabi Musa da ya taso ba wannan matsala yake fuskanta ba. To hikiman ‘yan mun kai ƙarshe za ka fahimci rayuwa takan zo wa ɗan adam nau'i biyu. Akwai wanda bai taso cikin matsala ba, ƙarshe a tike dawa. Akwai wanda ya taso cikin me, amma ƙarshe a yi me. Kuma kowanne da hikiman da ke sa Allah ya tsara haka, kowanne daga ciki. To a lokacin ne Annabi Yusuf da ta faɗa haka, to shine sai ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Allah, na fi so in tafi kurkuku akan abin da kake kira na zuwa gare shi. Allah, wa illa tasrifa anni kaidahunna. Kaga in ka sake fahimtar kaidi anan shine san da matan gari kowa ke ne. Asbu ilaihinna wa akum min aljahilin, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwas samiul alim. Da haka malamai suka ce daga nan ne wani lokaci duk yadda ka ɗauki Allah sai ya maka mu'amala haka. Shi yasa kuka ga ake so mu bauta ma Allah tsakanin alkhawfu da arraja'u. Alkhawfu jin tsoron abin da ke gurin Allah na azaba, arraja'u ƙaunar abin da ke gurin Allah na rahama. Sanda za ka samu kanka a yanayin da kake ganin kamar mutuwa ta zo, za ka bar duniya, ko kana ma Allah abu mara kyau, kakka muna nama Allah zato ka ɗauka cewa Allah ba zai karɓe ka ba, azaba zai ma. Ba a buƙatar haka. To shi yasa halin da aka samu kai yanzu a ƙasar nan, masu karatu da karantawa su daina firgita mutane. Wani sai ya zo ya ce to wallahi bala'i ma ba a fara gani ba. Kaga ba me ba sauƙi. An gane? Yanzu Annabi Yusuf gashi yana fuskantar matsala. Malamai sun yadda cewa da ya ce Allah ya masa wata mafita ba wannan ba, wallahi Allah zai mai. Saboda mu gane wani abu, Allah yana da ƙa'ida na cewa a roƙe shi mutlaƙan, babu me, babu ƙaidi, sai abinda Allah subhanahu wata'ala ya sa maka ƙaidi ya ce kakkai, kuma ba dan bai iyawa ba, dan ya ga dama ne kawai. Yanzu kuna ganin cewa da ya ce kada wani ya roƙe shi annabta cikin abin da aka tana kada a roƙa, ya ce kada aini dan bai iya aiko wani annabi yanzu, yana iya ko bai iya ba? Yana iya. Duk kuma abin da Allah ya ce kada a roƙe shi, ya ga dama ne ya ce kar a roƙe shi, ya sa ƙaidi, ba wai dan bai iyawa ba. In an roƙe shi wallahi yana iyawa. Na je wajen wani sarki daga cikin sarakunan ƙasar nan, muna dudduba wani abu da shi na ƙa'imar wasu sarakuna da aka yi a Gwandu. Sai yake ce min kaman wasa, wani sarki daga cikin sarakunan Gwandu ya ce idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi sarauta ta shekara 10 ta ishe shi. Kuma wallahi Allah ya bashi sarautan kuma ya shekara 10, kuma yana cika shekara 10 aka sauke shi. So a daina munana ma Allah zato. Maganan tsadar rayuwa, binciken da aka yanzu a duniya, na wani gurin ne ya fi na wani gurin. Kusan ko ina ana fama da wa, ana fama da shi. To a zo ana cewa in mutane suka ɗauka cewa Allah zai kawo sauƙi, haka suka ɗauki Allah sai kawo sauƙi. Amma Allah, mutane suka yanke ma Allah cewa an riga an shiga matsala ba fita, to shikenan Allah sai ya barwa matsalar, saboda haka mutane suka ɗauki Allah ɗin. Saboda haka a daina muna nama Allah wa zato, a dawo a kyautata ma Allah zato. Abu na 10, wa'annan annabawan dukansu guda biyu, Ƙur'ani ya ba da labarin lokacin da suka shekarunsu na balaga da siga waɗanda kusan mabamba, kusan iri ɗaya. Allah ya ce walamma balaga ashuddahu Annabi Yusuf kenan. Sai ce atainahu hukuman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. Annabi Musa sai aka ƙara tashi sigar cewa walamma balaga ashuddahu, sai aka ce wastawa. Atainahu hukuman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. Kaga Annabi Yusuf babu wastawa, Annabi Musa akwai me? Akwai wastawa. Abu na 11, mahaifiyar Annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya hikaito irin baƙin cikin da take fama da shi bayan rabuwar Annabi Musa. Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummu Musa fariga. Haka aka waye gari zuciyar mahaifiyar Annabi Musa tana cike da tsoro da firgici. Domin ku duba ku gani, ku kalli alaƙar mace da ɗanta, a ce ta haifi ɗa, sannan kuma a ce ta ɗauki ɗan ta je ta saka a cikin akwati, sannan ta ɗauki akwatin ta je ta saka a cikin teku, ta saki ɗan. Allah ya ce an mata alƙawari za a dawo da shi. Wani yanzu zai ce maka wallahi ko Allah ne ya faɗa shi dai kan ba zai iya ba, wannan imanin kan bai da shi. Amma haka ta haƙura ta je ta bi. Yusuf babansa Annabi Yaƙubu, haka Allah shi ma ya kaito irin baƙin cikin da yake fama da shi sanda ya rasa Annabi Yusuf. Ce wata walla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Yan uwan Annabi Yusuf su ne waɗanda suka je ba cikin rijiya suka cutar da shi. Yar uwar Annabi Musa ita kuma ita ce wacce ta tafi bincike a kan shi wajen neman ya za ta taimaka masa. Lokacin binciken yar uwar Annabi Musa akan Annabi Musa, mahaifiyar Annabi Musa ta aika ta, ta ce wa qalat li uktihi qussi, ta ce wa yar uwarsa ki bi shi, fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Yan uwan Annabi Yusuf su ma haka daga baya baban Allah ya ce musu, baban ya faɗa ya ce ya bani yazhabu, ku tafi, fatahassasu min Yusuf wa akhihi, ku je ku binciko min Yusuf da ɗan uwansa, wala ta'asu min ruhillah innahu la ya'asu min ruhillah illa al-qawmul kafirun. Kada ku ɗeba tsammani daga rahamar Allah, ba wanda zai ɗeba tsammani daga rahamar Allah sai mutane kafirai. Daga baya bayan waɗannan abubuwan shine akwai kunga mahaifiyar Annabi Musa ta shiga baƙin ciki, Annabi Yaqub ya shiga mai baƙin cikin da har idanunsa sai da suka samu matsala. Bidayatul farsh, farkon yaye damuwan nan ta zo ko bata zo ba? Farkon yaye damuwan nan ga mahaifiyar Annabi Musa, bayan an ce ta saka shi cikin akwati ta je ta sa shi a cikin teku, ta yi. Allah sai ya ce wa haramna alaihi almaradi min qablu, sai muka hana wata mata ta ɗauki Annabi Musa ta shayar da shi kafin ‘yar uwar shi da zo. Lokacin da ‘yar uwar ta zo, faƙalat, sai ainihin wato ta ce hal adullukum ala ahli baitin, ta ce ba na nuna muku mutanen wani gida ba, yakfulunahu lakum, wanda za su renan muku wannan yaron, wahum lahu nasihuna, kuma za su yi abin da ya kamata akan wannan yaron. Sai aka ɗauki mahaifiyar Annabi Musa aka dawo da shi gurinta, aka yanka mata albashi kuma ta shayar da shi. Sannan wato wannan kenan shine bidayatul fars. Da haka mahaifiyar Annabi Musa, wannan shine muƙaddima na cewa Allah ya yaye mata bakin ciki. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi gare ta, dama ya ce mata zai dawo da shi tun daga lokacin da aka ce ta saka shi ciki. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifta alaihi, in kin ji tsoro ba za ki iya ba, fa alqihi fil yam, ɗauke ki sa cikin akwati ta teku. A waccan cikin suratul Taha ki sa cikin akwati, sannan ki je ki sa shi cikin teku. Wala takhafi wala tahzani, kakki ji tsoro kada ki bakin ciki, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Naka tana cikin ayoyin da ta hada umarni biyu, hani biyu da kuma bishara biyu. Fa idza khifta alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah wannan alƙawarin da yawa mahaifiyar Annabi Musa ya cika mata ko bai cika ba? Ya cika.
Daga ƙarshe ya ce mata faradadnahu ila ummi, mun dawo da shi wajen mahaifiyarsa, kai ta ƙarra ainuha wala ta hazan, saboda idan ta yi sanyi kada ta yi baƙin ciki, wali ta alama, dan ta sani, kuma dan kai mai sauraron karatu ka sani, anna wa'adallahi haqqun, wallahi Allah in yi alƙawari gaskiya ne, baya sabawa. Walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane rashin sanin Allah ke sa in Allah ya alƙawari su ga kamar ba zai yi ba. Shi yasa sanda annabi ya zo ake cewa ga irin inda addini zai kai, sai munafikai su dariya kawai ta ba. Wa idh yaqulu al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa mi za su ce kawai rudu ne. To haka yanzu in ka samu wanda bai da imani, in kana ce mai nan gaba musulunci zai kada, kawai kallon ka kawai yake ta ba algafar ta malam. Inda ka kalla America fa, America nan tana da jihohi kaza, tana da adadin mutane kaza, tana da jirage kaza, kuma ka ce wai za a waye gare musulunci zai zama kaza, zai ce maka ya je Czechoslovakia, ya je ina ne, ya je kawai jinka yake. Ko da Allah ne ya faɗa yana ganin kai a dai sake duba fa maganar nan ta Allah, a dai sake duba fa, ka gani. To ubangijin talakai haka yayi wahayi ga baban Annabi Yusuf, shine wato a farkon bishara cewa zai dawo masa da ɗansa. Ya ce falamma an ja albashiru, lokacin da mai bishara izo, alƙahu ala wajehi fartar da basira, da ya ɗauki rigar da ba da ya jefa akan idansa sai ya dawo yana gani. Ƙala, sai baban ya ce alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamu, ana faɗa muku cewa ni na san wani abu wanda ya shafi Allah wanda ku ba ku sani ba. Kaga lokacin ne suka ce qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna, baban Allah neman mana gafaran Allah, mun yi kusakurai, mun yi manya man. Qala, sai baban ya ce sofa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Abu na gaba wajen kusan na 16 shine ma abuta fadar mulki wanda Annabi Musa ya rayu a ciki. Lokacin da ya girma ya zama mutum, ba Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa ba? To me ya faru? Taraduhu, sai rigima, sai kuma suka kora Annabi Musa. Kaga kalle rayuwar da Annabi Musa ya taso ba matsala ko? To amma lokacin da ya girma ya zama mutum, gidan da ya taso sai suka kore shi, sai suka kore shi. Allah ya ba da labari cewa yanayin da aka kai, Allah ne da kansa ya ce wa auhaina ila Musa, muka yi wahayi ga Annabi Musa ce an asri bi ibadi innakum muttaba'un, ka fita da bayina za a biyo ku. Fa arsala fir'aunu fil madain hashiri, fir'auna ya aika taron gayyata a fa gidan ya taso, kuma da matar yallaɓai ta ce a riƙe shi a sa'an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. To yanzu sai gashi yana tura gayya gayya a gari a zo, yana cewa inna haula ila shirzimatun qalilun, wayannan jama'ar wanda suke minority, yan tsiraru yan kaɗan, wa innahum lana laga'izuna, wallahi suna ɗanɗana mana baƙin ciki, kullum fusata mu suke. Ka duba ka gani irin mulki na Fir'auna, amma har aka kai ƙarshe hankali ya kasa kwanciya. Yanzu wanda ya taso a gidan shi yana cewa kuma yanzu yana ɗanɗana masa baƙin ciki. Da haka wa inna la jami'un hadiru. Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, muka fitar da su daga gonakin da suke da idan ruwa, wa kunuzin, ga taskoki na arziki, wa maqamin karim, ga wajen zama na karamci. Allah sai ce kadhalika awrasanaha bani Isra'il fa atba'uhum mushriqin, suka bi su. Allah ya ce falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa, sanda jama'a suka ga juna tsakanin waɗanda suka fito nema da waɗanda aka fito nema, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakuna, yau za a riske mu, za a gama da mu. Qala, Annabi Musa ya ce kalla inna ma'i rabbi, tare da ni akwai Allah, ya san halin da nake ciki, ya mun alƙawari zai tsallakar da ni. Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin kadawdin azim. Da haka da Allah ya gama kissa cikin suratu shu'ara'i cewa wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'ina Thumma aghraqna al-akharina, sai ce inna fi zalika la'aya, amma wa ma kana aktharuhum mu'min. A cikin wannan aikin da kaga Allah na yi, in ka san waye Allah to za ka huta. Mafi yawancin mutane na sun imaninsu da Allah, shi yasa suke shan wahala. Shi yasa Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ubangiji yana da izza, ya sauƙi wanda ya ga dama, ya ɗora wanda ya ga dama. Sannan kuma akwai tausayi, ba mai ƙarfi ba ne wanda yake kama karya. Galibi sifar ɗan adam in ya samu ƙarfi, to ba Allah ba ne ya tsare, sai kaga an yi amfani da ƙarfin wajen kama karya. Wani ba ma kama karya zai ba, kama kashe zai, saboda kawai Allah ya ba shi ƙarfi. Amma ma'abuta mulkin, inda Annabi Yusuf shi kuma ya taso lokacin da ya girma, tasalahu ma'ahu wa qarrabuhu, sai suka sulhu tare da shi, sai suka kusanto shi. Da yana kurkuku, sanda ya abin da ya faru ya faru, bayan zaman kurkuku da aka fito da shi, Allah ya ce wa qalil malik utuni bihi astakhlisu li nafsi. Yalla ya ce je ku ɗauko min shi, zan keɓance shi, zai zama makusanci na. Falamma kallamahu, lokacin da ya fito ya masa magana, qala, sai ya ce innaka al-yawma ladaina makinun amin. Yau kai a gurinmu kana da wani irin matsayi, sannan kuma kai amintacce ne. Da haka daga nan ne yake qala ja'alni ala khaza'inil ardi, ya ce ka sanya ni in zama ni ne mai kula da taskokin ƙasa. Inni hafizun alim, ni zan zamanto ina da tsare abin da aka bani, sannan kuma masani ne. Daga nan ne nake jan hankalin wasu, musamman malamai na addinin Musulunci. Akwai wanda ya rubuta wannan littafin Idahul Ma'ani ala wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Malam Bakar Gumi. Wannan malam wanda wannan aikin yana nan Abuja, amma ba kowa ya san shi ba, kowa ɗaliban karatu. Mujalladi guda huɗu ne haka manya-manya, haka aikin ƙarƙashin Izala. Ko ba ɗan Izalan da bai san Raddul Azhan ba. To ya ɗauke shi ya masa wannan aikin Idahul Ma'ani ala Raddul Azhan ma'an a Ma'anil Qur'an na Malam Abubakar Gumi. Malami ne, yayi karatu a Misra, amma kun ganin da aka tashi sai aka sa ta'alif Abubakar Ali Albami Al-Azhari. Yanzu idan da zai sa a nan gurin da aka sa ta'alifin sai ya sa a Doktor Ali Abubakar, sai wasu su ce bai da tawadu. Ba haka ba ne? Ya zama daktan ko bai zama ba? Eh? To yau idan aka ce maka an gayyato wani lauya zai gabatar da wani abu, in ya tashi zai ce a matsayina na baristawa ne, don mutane ba sa jin wani abu in ya ce shi barista ne. Ko aka ce an gayyato wani likita zai gabatar da wani abu, yana da damar ya ce a matsayina na daktawa ne. Ko shi yasa wani in ya kai profesa, idan ka zo gabatar da shi, idan ka ce mai Dakta, sai ka sake dawowa baya ka ba shi haƙuri, saboda ka ɗan yi ƙasa da shi. Amma tambayi da nake har yanzu, wai wani miƙidari ne na ilimi ake karantawa a ƙasar Hausa mutum ya zama malami? A addini ne kaɗai in ka karanta karatu ka zama malami, to babu dama ka zo ƙaddamar da kanka ka ce ni malam wani. Kana haka sai a ce to shikenan, ka gani. Wasu sarakunan takarda idan za a kai musu, in akwai title ɗin da ake sawa a jikin takardar, in ka je baka sa title ɗin wala ba za a karɓa ba. Ko kuwa ko yanzu za ka rubuta ma gwamna takarda, kawai ka rubuta tsurar sunansa, saboda dala za a karɓa. Duk wayannan ba su yi laifi ba, amma malamin addini ne shine in yi yayiwa yayi laifi. Ka faɗa abin da baka cancance shi ba, nan ne kawai matsala. An fahimta ai? Amma in dai ka cancanci abu ka faɗa, ni bana ganin matsalarsa. Wadda duk kuma wanda kuke da tabbacewa ya kai mustawa ta malanta kuka ce mai malam, wannan ba laifi ba ne. Wannan kenan. To don haka sai zamanto don haka daga ƙarshe Annabi Yusuf sai ya zamanto shi ƙarshen rayuwa wa'annan sai suka kusanto shi, shi kuma Annabi Musa sai aka nisantar da shi. Allah ya faɗa cewa falamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi abuhi, 'yan uwansa kenan, wa qala dukhulu Misra insha Allahu amin. Da haka 'yan uwan ma da suka shigo Misra cikin aminci suka shigo. Wa rafa abuhi ala al-arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wil ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badawi min ba'd an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Sai ce inna rabbi latifun lima yasha. Sai ya nuna abin da ya faru tsakanin su da shi shaydan nan ya shiga tsakani, abin da ya faru ya faru. Sai ce innahu huwal alimul Hakim. Da haka daga ƙarshe ya ɗaga hannu ya ce rabbi qad ataitani min mulki, Allah ka bani wani abu na mulki. Malamai sun ce da ataitani da wa'allamtani kowane fi'ili a nan gurin yana buƙatar maf'ulin bihi guda biyu. Amma menene dalilin da yasa aka shafa ɗaiɗaya aka bar ɗaiɗaya? Aka ce rabbi qad ataitani, ni din shine maf'ulin bihi Awal, sai aka shafa na biyu, sai aka kawo aljaru majrur min mulki wa allamtani min ta'wil al ahadith. Bai ce wa allamtani ta'wil al ahadith ba, bai ce wa allam wa ataitani mulkan ba. Sai suka ce saboda a muƙami ne na addu'a a gaban Allah, tunda da Allah yake magana Annabi Yusuf bai isa ya nuna ma Allah mulkin da ya bashi ba a madadin a muƙabilin mulkin Allah wata tsiya ce. Shi yasa bai isa ya ce rabbi qad ataitani mulkan ba, sai ce minal mulki, wani abu na mulki. Wa allamtani bai ce wato sai wa allamtani me min, bai ce wa allamtani ta'awil, sai ce min ta'awil al-ahadith. Saboda in ka hada ilimin sa da ilimin da Allah ya sani da abin da ya sanar da shi, wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Shi yasa a wannan mukamin bai faɗi wannan kalmar ba, sai ya ce ataitani min mulki ko wa allamtani min ta'wil al-ahadith. Saboda shi Allah shine fatir samawati wal ardi, shine wanda ya kage halittar sama da ƙasa daga babu. Shi yasa ya ce anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi mu Yusuf da Allah ya gama bada labarin shi sai ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka, ake faɗawa annabi wannan daga taskar gaibi muke baka labari. Wa ma kunta ladaihim id ajma'u amrahum wa hum yanquru. Baka nan sanda suka taru suka kullawa Annabi Yusuf makirci. Annabi Musa ma da Allah ya gama ba annabi labarin sai ya ce wa ma kunta bijanibil garbi id qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim al-umur wa ma kunta sawiya fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursilin. Sannan Annabi Yusuf Allah ya tsarkake shi, ya nuna cewa duk abin da yake shi na Allah ne. Da ya ce wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih, sai ce kadhalika linasrifa anhu su'a, sai ce innahu min ibadina al-mukhlasina. Saboda yana daga cikin bayanmu masu ikhlasi, duk abin da za su yi rabon wani Allah bai shiga ciki, na Allah ne kawai. To kuma daga ikhlasi ne kake fin ƙarfin shaidan a kowane irin abu kadin fara. Annabi Musa ma haka Allah ya ce wa zakur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan, a wata ƙira'ar innahu kana mukhlasan. Shi ya zama mukhlisi, duk abin da zai dan na Allah ne, sai kuma Allah ya tsarkake shi. Wa kana rasulan nabiyya. Allah ya ce wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Daga cikin abin da muka yi masa na baiwa sai muka sa ɗan uwansa Annabi Haruna sai ya zama mai annabi. So yana daga ciki idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya jarrabe ka wani lokaci a rayuwa ta fuskar ‘yan uwa, to sai ya jarrabe ka da irin ‘yan uwan Annabi Yusuf. Kaga kullum ƙulla ma sharri suke, wallahi kuma ‘yan uwanka ne, ka ƙulla ta nan su warware ta nan, kaga kullum neman sa'a suke a kanka, ya za su kai ka ƙasa. Ba haka ba ne?
Idan kuma Allah na nufin ka da alkhairi, bai so ya jarrabe ka ta wannan ɓangaren ba, sai ya jarrabe ka da ɗan uwa irin Annabi Musa. Wannan dalilin yasa kaga Allah yake cewa da aka ce masa ga annabta, sai ya ce Allah wa akhi Haruna, Allah ga ɗan uwana Annabi Haruna. Sai ya ce huwa afsahu minni lisana, Allah in dai wajen magana ne ya mafi ni fasaha. Abin fa da aka yi wa Annabi Musa wanda ƙwaƙwalwarka za ta iya halatto da shi ta ɗauka, a wajen Allah matsayi na ƙarshe da yake wa ɗan adam shine a naɗa ka a ce kai annabi ne, an ƙure maka matsayi. Amma aka ce ga annabta, ya ce Allah a Haruna akhi, Allah ga ɗan uwana Annabi Haruna. Yanzu yadda ake cewa ana fama ɗin nan, sai a zo a kawo wata dala biliyan 1000, sai a ce gata. To ko ba dala biliyan 1000 ko dala biliyan 1 yanzu aka kawo aka ce gata an baka, sai ka ɗan jujjuya, ka ɗan jujjuya, ka ce to wallahi ina da wani ɗan uwa a can ya fi ni buƙata, a kai mai ita. Waye zai yin wannan abun fa da Annabi Musa fa ya fi ƙarfin wannan fa. Annabta aka ce ga ta, ya ce Allah Haruna akhi, ga ɗan uwana Annabi Haruna, huwa afsahu minni lisana, Allah in dai wajen magana ne ya ma fi ni fasaha. Da haka Allah abin da nake so shine fa arsilhu ma yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadibu. Qala Allah sai ta sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'al lakuma sultanan fala yasluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalib. Saboda akwai ikhlasi, to kowa ya ƙoƙarin ya caji kansa wajen abin da yake yi na Allah ne ko akwai rabon wani a ciki, sai ka je ka duba. Sannan wayannan kissoshin da zaka karanta a Qur'ani na mutanen kirki annabawa, Allah da ya gama ba da labarin su cewa hatta idza asar rusul, Allah yakan turo manzanni kaga suna ta fuskantar matsala, har akan kai wani lokacin da sukan ɗeba tsammani, wadannu annahum qad kuzibu, sai sun tabbatar da cewa an riga an ƙaryata su, kowa ya ƙi yadda da saƙonsu. Allah sai ce ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha. Allah sai ce wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin. Da ya gama sai ce to laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Wala cikin wannan labaran da Allah ke bayarwa na annabawa akwai abin lura, amma ga ma'abuta hankali. Shi yasa da Allah ya gama sai ce ma kana hadisan yuftara, wannan labarin da ake baku ba kirkirarren labari ba ne, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, labari ne da yake gasgata abin da ke gabansa, wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Da haka a cikin waɗannan kissoshin guda biyu wanda kaga suna ta alaka da juna, to zaka fahimci ababe da yawa na rayuwa wanda Allah subhanahu wata'ala shi ke gudanar da su yadda yake so, yadda ya ga dama, sanda ya ga dama, kuma ba mai tambayar Allah dan me. Da haka shi kaɗai ke iya kashe ma uwa da uba da safe. Kuma wallahi a zahar na yi kana jin an kira sallah, dole ka ɗauki buta ka je ka alwala kai sallah. In ka ce to ai dan me, to kuma ka yi wata rigima ne. Shi kaɗai ke yin wannan. To da haka dole za ka fahimci cewa ka kalli irin tsarin Annabi Yusuf da ya taso da yadda ta kaya, ka kalli irin tsarin Annabi Musa da yadda ya taso da yadda ta yi, da yadda ta kaya. To duk irin tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka a rayuwa, idan da a farko ba a taso cikin matsala ba, Allah ya bujuro da matsala, ya haƙuri karɓe shi a matsayin mai jarabawa. Idan an taso cikin matsala daga baya aka fita, shi ma ka karɓe shi a matsayin jarabawa. Dama jarabawar iri biyu ce, akwai jarabawa ta bayarwa, sannan akwai jarabawa ta me, ta hanawa. Da haka dukkan Allah ya haɗa su guda biyu cewa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi. Kaga sai ce idan ya bayar dan adam ya karrama shi, sai ce mabtalahu, jarrabawa ce ko. Sannan ɗayan me ya ce? Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi, kaga sai ce idan ya jarrabe shi. To dukkan kowane matsayi ka samu kanka, A farko an fuskanci matsala, Allah ya yayi, jarrabawa ce. A farko babu matsala, daga baya Allah ya kawo ta, mai jarrabawa ce. To na daga cikin matsalar da muke fama da shi, duk wanda ka gan shi a wani matsayi a rayuwa, wanda ke ɗaukar shi ya kai shi matsayin shi ne Allah. To sai ya ɗauke ka, sai ya kai ka matsayi, wata rana sai ya jarraba ka, sai ya ce sakko. To ima godiya, ka ce Allah na sauka, na ma zauna ƙasa. To sai ya kai ɗan adam matsayi, sai ya jarraba shi, sai ya ce ya sakko, sai ya ce ma Allah kuma bai isa ba, tunda dai ka kai na saman, to can fa za a zauna, wallahi ba za a sako ba. An nemo rigima ko ba a nemo ba? An nemo rigima. Su wa'annan yana daga cikin abin da wa'annan issoshi suka kunsa na wa'annan wato manya-manyan annabawan Allah tsakanin Annabi Musa da Annabi ainihin wato Yusuf. Yan uwa, dama na ce wannan shine matakin farko na haɗuwanmu da yan uwa a wannan gari. Wannan ita ce rana ta farko. Ni ba dogon karatu dama na ce zan yi ba. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe, kusan zan iya cewa wato jawabi ne na godiya ga waɗannan wato bayan Allah. An ce min kowa yana ƙoƙari don ko a taru a wannan guri haka, yadda mutane suka halatta, an yi ƙoƙari gaskiya. Allah ya sa ba matsiyacin lahira a cikinmu, kuma kowa da damuwarsa nan Allah ya yi masa. Ko aljanna ce, Allah ya sa na ya gaba kwazo daga baya. A to ko daga baya ka zo, in dai ka shiga ba shi kenan ba. Ko akwai ciyaman wato Umar Faruk, sannan akwai Alhaji Ali Maude. Wannan an ce min mutumin ne mu ne na gida can daga jihar Kebbi. Yan uwa kuma su Malam Sani Alƙasan Kabo, gashi can a Walayak Ashabul Maimana, da kuma ɗan uwa Malam Jamilu Tahir, gashi nan daga Maraban Jos, sai kuma shi ɗan uwa Malam Usman Hamza Albayan da yake gabatar da karatu a wannan masallaci na Sharhu Sunna. Na zo ne dama don ƙarfafar 'yan uwa a san alaƙar mu da waɗannan bayan Allah, alaƙa ce ta ya za a yi mu ciyar da addini gaba wannan generation ɗin da muke tasowa. Da haka malam, ina muku addu'a ga baki ɗayan ku, Allah ya sa mu ilimin ku albarka. Ga Dr. Kabiru Makera, ga Malam Albani, shi ma yana ciki, ka san ya ɓata rai ko? Ga dakta ma na manta da shi ba dan da ka abin nan ba. Shi dakta wallahi ko bana garin nan ko bai garin nan, idan da za a ci wani uzuri ya fitar da shi, ya ji cewa zan shigo garin nan, wallahi ko me yake a wani gari zai bari ya dawo nan garin saboda hidimata. Kuma wallahi sai na bar garin nan sannan zai koma ya ci gaba da harkokin da yake yi. Saboda haka a su Malam Albani an daɗe ana tare da su ana fafatawa. To da haka ina ma 'yan uwa duka waɗanda suka halarci wannan gurin fatan alkhairi, Allah ka yi mana albarka ga baki ɗaya. Waɗannan su ne abin da na hasaso na kalmomin da zan ilƙa'i a wannan majalisi. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Limam da ya sharrafa mu wajen taƙadimin mu mu gabatar da sallah, imam, muna roƙon Allah ta'ala an yi sharrifa manzilatakum fid dunya wal akhirah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara ilimi da yawa da albarka. A Sheikh Imam Idris Shaib mun so ya ɗan zo ɗan mai tarihi kan minti 2, to kuma yana ainihin kusan sai za a yi ganin shi.
Ba kwaye ya zai iya zuwa shigo da shi za a yi.
Ɗan buɗa mai wata.
Alhaji, ku tashi nan. Wani ma misali ɗan ɗaga tsaye.
Ya Sheikh. La la, afwan. Afwan ya Sheikh.
Suna da yawa. Na yi haka. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Ma badu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar dai da za a lura da cewa ina da larura, kuma ban so in iz'ajin mutane in zo in tsaya a wannan wuri don da yi taliki. Wato, bilhaƙiƙa, a wannan karatu da malam ya gabatar faridun min nau'ihi. Wallahi azim, ban san irin wato shauƙi da daɗi da na ji game da wannan karatu ba. Kuma akwai abu guda ɗaya, nukuta ɗaya da na riƙe ta, ina so kowannenmu ya rakkaza hankalinsa a kai, inda ya yi bayani kan wato cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko duk abin da ka roƙe shi ya yi maka. Jama'a, muna cikin wani hali da wani yanayi wadda ba sai an ambata ba. Don Allah mu canza tunaninmu daga yanzu game da Allah subhanahu wa ta'ala, mu hararo alkhairi. Ni dai dama na san na taɓa faɗi masallaci na cewa waɗanda suka samu a gaba sai sun ga bayanmu. Ina da tafa'ulin cewa insha Allah su za su fara rushewa. Manyan ƙasashen da suka samu a gaba, suka sa musulunci a gaba, cewa a lafazin da suka yi cewa suna yaƙan ta'addanci, wallahi musulunci suke yaƙa. Kuma waɗanda kuka ga ana kashe su a ƙauyuka ɗin nan, su a ganin su wai duk suna yaƙin ta'addanci, suna yaƙi da ta'addanci. A samu ba ƙauye ba abin da ya sani sai noma da kiwo, a je a halaka shi. To a wurinsu suna bibiyantan cewa suna yaƙan ta'addanci. To insha Allahu sai sun riga Najeriya rushewa. Kuma mu a wannan yanki namu na arewa da muke riƙe da musulunci, bi iznillahi ta'ala mu ne za mu ba da labari a kansu. Duk kaidin da suka ƙulla mana, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya maida shi akan kawunansu. Wato Malam Asadus Sunna bai sani ba, wato ni wani irin ɗalibinsa ne da bai sanni ba. Wallahi Allah ya sanya min ƙaunarsa da kuma son karatunsa. Wato sai a kwanan nan sai da aka zazzage min wayata, aka maida min shi setting na factory, saboda ta cika da karatuttukansa. To gashi yau mun yi hannu da shi, ko da yake dama tun ina da idanuwa na, na san shi, na san shakal ɗinsa. Kuma da muka yi hannu sai na ji shi dimimi, sai na ƙara nema Allah wajen. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka, Allah ya sa wa rayuwa albarka, Allah ya tsare mana shi, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya abin nan. Ina tsammani ba din ka ce na yi yabo a fuska a gabansa ba, da sai in ce ina tsammani shine Ibn Taymiyyah wannan lokacin. Insha Allah kuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, kuma 'yan uwa da aka halarta gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da mu gidajenmu baki ɗaya lafiya. Zan taƙaita a nan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
A Sheikh Imam Idris, Chief Imam na masallacin Juma'a na Life Camp, Allah ya saka mana alkhairi, kai ma mun gode. Kuma dama wannan tahowa da muka yi da malam yana da ainihin kishin ya haɗu da Malam Musa Ahlus Sunna, Sheikh Musa Ahlus Sunna, Asadus Sunna, amin. Don ya gaya mun tun abin da ya faru na wayansa bai ji daɗi ba. To insha Allah kuma akwai tattauna za mu tare da malam bayan an tashi, wannan daban ne. Sheikh Usman Albani, za ka yi muna sanar wannan da ake rubuta da inda malam zai sallah ko? Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna jinjina da godiya ga babban shehi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, babban malaminmu da ya gabatar da wannan muhadara a wannan masallaci, ya girmama mu, ya girmama wannan masallaci. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da mafificin alkhairi, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya ƙara kare shi, ya ƙara kare rayuwarsu da tamu baki ɗaya. Allah ya ƙara mana ikhlasi da tsawon kwana. Na biyu, babban limamin mu na masallacin Life Camp da ya sharrafa mu, shi ma jin malam zai zo, ya zo wannan majalisi, Imam Idris, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Muna roƙon Allah ya sa wannan jarabawa da yake ciki ta zama tukwicin gidan aljanna. Akwai taƙaice akwai sanarwa kamar haka. Cikin godiya, afuwan kan na manta, akwai malamai da suka kito daga gurare daban-daban. Akwai tawagar da malam ke tare da ita, akwai sakatare janar na Sahabatul Kiram, Malam Usman Abubakar Shanono, yana tare da mu. Sannan akwai Malam Ali Dan Agaji, kuma direban malam. Tawagar akwai Malam Muhammad Sani Albani, liman musamman yayo takanas ta daidai yan tumatir zuwa wannan masallaci mai albarka. Sannan ga Imam Sani Alkasim, babban yayanmu, ga kuma Malam Jamilu Tahir Maraban Jos, ga kuma akwai Allah, Allahu akbar. To duka yan uwa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna godiya musamman shugaban agaji na Life Camp wanda ya ba mu gudunmawar yan agaji ta ko ta ina, Malam Rayyanu Alaramma, Allah ya saka mai da alkhairi, da kuma liman da ya gabato baki ɗaya. Akwai sanarwa kamar haka. Insha Allahu malam gobe zai ba da sallar Juma'a a Masjidin Rahman da ke FCDA Quarters Jabi, Masjidin Rahman FCDA Quarters, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sannan tsakanin magariba zuwa isha'i malam zai gabatar da muhadara irin wanda insha Allahu ta'ala, shi ma yana nan ta bayan Jabi Garage da yardar Allah a Wuye Estate, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan su ne takaitattun sanarwar, insha Allah kuma za a bayyana su a intanet insha Allah. Ya kamata ciyaman a kira shi ya yi jawabin godiya sai addu'a. Malam Umar Faruk.
Allah ya dan matso kusa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah awwala ma akhiran, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna ƙara godiya ga Allah ta'ala da ya ba malam dama ya zo ya karantar da mu wannan darasi mai albarka. Muna roƙo Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya sa masa a mizani. Kuma muna addu'a ga malam limamin Life Camp, Allah ya ƙara ba shi lafiya, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Duka yan uwa da suka halarta wannan masallaci na mai albarka, muna musu addu'a fatan alkhairi, Allah ya saka mu kowa da alkhairin sa, Allah ya sa muna a mizani. Kuma na ƙara addu'a ga Malam Usman Hamza Albayan da yake shine sila ga wannan ayyukan duka. Muna fatan shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Dukan mu dai Allah ya saka mu da alkhairi baki ɗaya, Allah ya sa mana a mizanin mu na hasanat. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Yanzu insha Allah sai a gyaggyara za a yi sallah. A kamin nan zan ƙara sanarwa sunan masallacin nan namu Masjidil Muhajiruna wal Ansar. Waɗansu ba san wannan sunan ba. An yi rijista da komai a CAC, muna da takardar mu. Za mu yi mashi ainihin me yake suna symbol don a kafa don mutane su ainihin ankara. Wasu sun yi complaint ɗazu da zuwa cewa me yasa masallacin nan ko wani ba a liƙa wani za a gane masallaci ne. Insha Allah su yi haƙuri, za mu gyara insha Allah. Assalamu alaikum.